العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه شرفا ومن اقتفى آثارهم ثم اهتدى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka sani, mun yi alkawali da ku a yau malaminmu, babban shugaba daga cikin malamanmu, Abu Ramla, Dr. Muhammadu Mansur, shine yau insha Allahu zai jagoranci nasifa a gare ku. Muna malam addu'a, Allah ya yi masa gamdakatar cikin faɗin daidai, ya kuma azurta mu yin aiki da daidai, ya azurta shi kauce ma duk wani kuskura ko talallabiya da rahamarsa ya Ubangiji. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، iyayen al'umma, shugabannin tafiya, waɗanda aka ce in ba ku ba gida ko? To ina miƙa gaisuwar musulunci gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan dare mai albarka, daren Laraba, haka ne ko?
Daren Talata, yau Litinin.
Yau Litinin ko daren Talata kenan. Daren Talata, 6 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1436. Mun taru a wannan cibiya ta sahabbai inda kuke karatu a kowace rana, a ƙarshen wata kuma kuke sauraron faɗakarwa daga almajirai. Mun taru a yau domin mu yi faɗakarwa wadda mun yi irinta ga wasu iyaye mata irin ku a wata makaranta. Wannan faɗakarwar mun sa mata taken mu koma ma Alƙur'ani, saboda neman a ƙara muku ƙarfi da ƙwarin gwiwa wajen karatun Alƙur'ani da kuke yi, a kuma ƙara zaburar da ku ga sanin falalarsa da darajarsa da matsayinsa da amfanin karanta shi a cikin gidajenku da cikin makarantun da irin alkhairan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake saukarwa albarkacinsa. Za mu kuma yi maganar falaloli na wasu daga cikin surorin Alƙur'ani na musamman, waɗanda ko da ba a haddace Ƙur'ani gaba ɗaya ba, yana da kyau wato ainihin a haddace su. Sannan za mu faɗi su daga cikin ladubban karatun Alƙur'ani waɗanda ya kamata ku kiyaye da sauran fa'idodin da Allah zai ba mu iko a cikin mintunan da muka iyakance, waɗanda kaset ɗin kyamara yake ɗauka domin karatu zai ci gaba da yaɗuwa zuwa ga sauran al'umma waɗanda ba su samu halartar wannan wurin a yau ba. Ya ku uwayen al'umma, ina son mu sani cewa Alƙur'ani shine littafin Allah na ƙarshe wanda yake da ɗimi-ɗimin sauka daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma littafi ne amintacce, littafi ne tsararre, littafi ne tsarkakakke. Ubangiji ya kare abinsa da kansa, saɓanin littafan da suka gabata. A da Allah Ta'ala ya ɗora ma mutane su tsare littafan Allah. Da ya saukar da Ƙur'ani sai ce kowa ya ƙyale shi, zai tsare abinsa. Don haka ba wanda yake iya yin kauɗi ko shishige, ya ƙara alif ko ya canza wasali ko ya canza wato wata kalma ko wani harafi ko ɗaya cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne mai albarka, littafi ne mai sauƙin karatu, littafi ne mai sauƙin fahimta.
Kuma Allah ya yassare shi ga duk wanda yake buƙatar karatunsa da fahimtarsa. Idan mutum ya ce bai san Alƙur'ani ba, sai mu ce baka sa kanka ba. Tabaraka wa ta'ala ce: "Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir." Don haka duk wanda ya sa kai wajen karatun Qur'ani, Allah zai sauwaƙe masa shi. Alƙur'ani gaskiya ce zalla, adalci ne tabbas, tatacce shiriya ce gangariya. Duk wanda ya saba ma Alƙur'ani to ya ɓace, ya halaka. Madaukakin sarki wajen kariya Alƙur'ani sai ya samar da mazaje da mataye a kowane ƙarni masu hardarsa. Shi yasa za ku ga a kowane gari Allah ya tayar da mahardatan Alƙur'ani, wasu ma wato mu'ujizar Ƙur'ani ce a ce sun hardace Ƙur'ani. Kamar yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 10, ɗan shekara 12, sai ka ga gabaki ɗaya juz'i 30 na Alƙur'ani ya hardace su. Shi yasa babu hasara babba irin mutuwan mahaddatan Alƙur'ani. Sai da na Abubakar a zamaninsa da ya ga an je yaƙin Yamama an kashe wajen mahaddata 70, sai ce to gara mu rubuta Alƙur'ani. Saboda a da Ƙur'ani rubuce ki amma cikin ƙwaƙwalen mahaddata Alƙur'ani. A yau ma da daren nan mun yi hasara ɗaya daga cikin mahaddatan Alƙur'ani, wani ɗan uwa Abdulmalik, wanda ya wakilci jihar Kano a gasar karatun Alƙur'ani ta bana a Edo wadda aka ƙare satin da ya wuce. Ya yi hizo 60 da tafsiri, kuma ya yi ƙoƙari matuƙa. Yanzu nan bayan magariban nan mun samu labarin ya yi hatsari da babur a garin Kano. Allah ya masa cikawa, gobe da safe za a yi jana'izarsa. Babu mutuwa mai hasara ga al'umma irin wannan. Muna roƙo Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya makwancinsa, Allah ya hutar da shi, Allah ya sa Alƙur'ani ya zamo jagora a gare shi zuwa aljanna. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Daga cikin tsarewar da Allah ya ma Alƙur'ani, ya sa malamai sun lissafe shi, sun ƙididdige shi. Alƙur'ani juz'i nawa ne? Ina so in ji daga gare ku, Alƙur'ani juz'i nawa ne? Ba hizbi na ce ba, juz'i. Juz'i 30, hizbi, nisifi 120, rubu'i 240, sumuni 480. Ko da double kawai za ku yi. Alƙur'ani juz'i 30 ne, hizo 60, nisifi 120, rubu'i 240, sumuni 480. Sannan sura 114 ne. Wace sura ce ta farko cikin Ƙur'ani? A'a, Fatiha ce, ba Baƙara ba. Fatiha. Wace sura ce ta ƙarshe? Suratun Nas. Cikin sura 114, wacce ce sura ta tsakiyar Alƙur'ani ta fuskar adadin surori? Idan mun zo Suratul Hadid, ita ce sura ta 57. Mun gama rabi na farko na Alƙur'ani. Da mun fara Suratul Mujadala, ita ce sura ta 58, mun gama rabin Ƙur'ani. Don haka idan ka ce a raba maka Ƙur'ani kashi biyu ta fuskar surori, to da an kawo Suratul Hadid, rabin Ƙur'ani ya ƙare. Hizbi 57 duk rabi ne. Hizbin nan 53 kai, 54, hizbin nan shidda daga qad sami Allahu qawlan lati zuwa Suratul Nas su ne wato ainihin rabi na biyu. Sura 57 a nan, sura 57 a nan. Ayoyin Alƙur'ani 6,600, a'a, ba da 66 ba, da 16. 6,616. Wace aya ce ta farkon Alƙur'ani? Wace aya ce a farkon Alƙur'ani? Farkon Ƙur'ani da aka tattara. A'a, ba alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wace aya ce ta ƙarshe cikin Ƙur'ani? Min aljinnati, min aljinnati wan nas. Wace aya ce a tsakiyar Ƙur'ani? Wannan sai an zo a cikin Suratul Shu'ara.
Aya ta 45, inda Allah ta'ala ke ta fa'alqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ma yafikun. Da kin kawo nan kin cika rabin Qur'ani. Da kin ce fa ulqiya saharatu sajidin, kin shiga cikin rabi na biyu na Alqur'ani. Kalmomin Alqur'ani guda nawa ne? Alqur'ani yana da kalmomi. A yau ba sai ko rubuta abin da ake faɗa ba, domin na rubuce maku shi, gashi malam zai maku photocopy, dukan ku za ku iya mallakar sa gaba ɗaya. Kalmomin Alƙur'ani 77,934. 77,934. Wace kalma ce ta farko cikin Ƙur'ani? Kalma, wace kalma ce ta farko cikin Ƙur'ani? Ba'un. Aha, ba'un ta menene? Ta farkon bismillah ko? Wace kalma ce ta ƙarshe cikin Ƙur'ani? A'a, ba harafi ba, kalma. Annas. Annas ita ce ta ƙarshe. Ashe mutane muna da muhimmanci wurin Ubangiji, tunda da mu ya rufe littafinsa gaba ɗaya, ko ba haka? Wace kalma ce a tsakiyar Ƙur'ani? Masha Allah. Idan kika zo cikin Suratu Al-Kahf, aya ta 19, kalman wal yatalattaf ita ce dai tsakiya. 77,000 ne, sai an raba su biyu, 35,000 ne da ƙari kaɗan ya rage su kai 36,000. To idan muna maganar haruffa, kowace kalma tana da haruffa. Bismillah harafi 19 ce ko? To haruffan Alƙur'ani guda nawa ne? Su ne malamai suka ce 323,671. 323,671. Wani harafi ne na farko cikin Ƙur'ani? Ba'un. Wani harafi ne na ƙarshe cikin Ƙur'ani? Wani harafi ne na tsakiyar Ƙur'ani? Idan muka raba Alƙur'ani kashi biyu ta fuska haruffa, a cikin Suratul Kahfi za mu raba shi ta inda Allah ta'ala ya ce nukra, inda Allah ta'ala yake ba da ƙissar Annabi Musa da Annabi Khadir.
Kada ji ita shay'an nukra.
Laqad ji'ta shay'an nukra. Nunun ɗin nan ita ce ƙarshen wato rabi na farko na Alƙur'ani. Kafun ita ce farkon rabi na biyu na Alƙur'ani. Sinun ita ce ƙarshen Alƙur'ani gaba ɗaya. To kun ga Alƙur'anin da aka ƙididdige haka, akwai yadda za a yi wani ya canza wani abu cikinsa? Tuntuɓe idan ka yi kana ƙira'a, yaro ƙarami zai gyara maka. Shi yasa surori 114 kowace tana fara da Bismillahir Rahmanir Rahim in banda guda ɗaya. Wace sura ce? Suratul Tauba ko Bara'a. Kun taɓa jin wanda ya kauɗi ya sa mata bismillah? Kun taɓa ganin Ƙur'an da aka buga tana da bismillah? Saboda me? Saboda Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idhan munzarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne masu kiyaye shi. Malamai suka ce a nan ma azzikr Allah ya ce, ba Ƙur'ani kawai, duk abin da yake supporting Ƙur'ani. Me ke supporting Ƙur'ani? Sunna, karantarwar Annabi. Don haka hadisi ba tsararre ne, sai dai bambancin Ƙur'ani da hadisi, Ƙur'ani gaba ɗayansa sahihi ne mutawatir, babu wata aya wadda za ce wannan da'ifiya ce, ko akwai ta? Amma hadisi akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai hasanun, akwai munkarun, akwai mawdu'un, ko ba haka ba? To tunda malamai sun tantance shi ma an gano wani ake aiki da shi, wani ba aiki da shi, shi ma dai tsarewar Allah ce. Babu wani mutum da aka haifa a duniya a cikin hasken rana sai manzon Allah. Me wannan magana take nufi? Babu wani abu nasa wanda ba a sani ba a duniya. Duk da gashin kan manzon Allah baki ne kirin, akwai ƙwarorin gashi farare, sai da aka ƙirge ƙwara nawa ne aka faɗa mana. Ya yake wanka an faɗa mana.
Ya yake tafiya? An faɗa mana. A ina yake sanya zobe? Wani irin zobe ne? Me ke rubuce a zoben? An faɗa mana. Murmushinsa an faɗi yadda yake. Wushiryarsa a ina take? In yana magana ya yake magana? Da akwai kyamara ta ɗauko hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ta ba da fiye da bayanin da muke da shi a littafi yanzu haka. Idan kuna so ku karanci ash-shama'ilul muhammadiyya na Imam Tirmidhi, ba abin da aka rage game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka faɗa mana shi ma Allah ya tsare shi. Ya kuwayen jama'a, mu sani cewa karatun Alƙur'ani ciniki ne wanda yake da babbar riba. Allah tabaraka ta'ala cikin suratul Fatir yana cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Haƙiƙa waɗanda ke karanta littafin Allah, abu da farko kenan, wanda ke me masu karatu, masu tilawa, wanda kullum cikin karatun Ƙur'ani suke, kuma suna tsaye da sallah, suna ciyarwa, suna sadaka daga abin da muka azurta su, su yi asirce, su yi bayyane. Allah ya ce waɗannan yarjuna tijaratan lan tabur, suna ƙaunar wani ciniki wanda baya tasgaro, baya lalacewa. Abinda Allah yake so, liyuwaffiyahum ujurahum, Allah yana so ya cika masu ladar su babu rangwame, wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu daga falalarsa, innahu ghafurun shakur. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan godiya. Don haka ciniki za kake yi da Allah a lokacin da kake karatun Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana kimar wannan ciniki hadisi Ibn Mas'ud wanda Imam Tirmidhi ya fitar, inna manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na littafin Allah, to yana da lada wacce za a riɓiɓiya ta sau nawa? Sau nawa? Kun san hadisi ai sau 10 ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin kace alif lam mim kai harafi da bai ce a'a, alif harafi ce, lam harafi ce, mim harafi ce. Bisa ga wannan, idan kika yi saukar Alƙur'ani guda ɗaya, kika ratsa haruffan Ƙur'ani 77,934, kamar kin zuba hannun jari na lada. Wannan kalmomin Ƙur'ani kenan, haruffan su mun ce 323,671. To hannun jarin ladarki na sauka ɗaya shine 3,236,710. Da ma'aunin zinari? A'a. Da ma'aunin azurfa? A'a. Da ma'aunin dala Amurka ko pound sterling da Ingila da naira? A'a. Da ma'aunin lada ta Ubangiji, wadda ta fi ƙarfin giram na zinari da azurfa. Yau idan aka ce an baki kyautar giram 3 ko giram 5 na zinari, wataƙila ba za ki iya bacci ba saboda murna da farin ciki. Ina ga a ce an baki kyautar giram miliyan 1 na zinari. To nan muna maganar 3,236,710 na me? Na lada. Shi yasa duk wanda ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya ga kansa, manzo Allah sa ce za a kira shi ranar alkiyama a bainar jama'a, sannan a sanya masa kambin girma, a ba shi lambar darajtawa, sannan a tabbatar masa da yardar Allah. Sannan sai a umarce shi a ce ka fara ƙira'a, kana tattakawa zuwa sama, kana ratsa kwatas-kwatas da 'yan aljanna, duk inda ƙira'a ka ta tsaya a wannan kwatas gidanka yake. Sannan a ce ya kawo mutum 70 da yake so, waɗanda ba su cancanci shiga aljanna ba, albarkacinsu a kai su aljanna, mutum 70. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama balukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Iyayenka ma a ranar sai an samu su kambin girma, to balai kai. Don haka in kika lura cewa ke takwala ce ba ki iyawa, jawo yaranki su har da ce, ke ma ranar alkiyama girmama ki za a yi saboda albarkacin yaron ki har da ce alkur'ani.
Shi yasa na yi text satin da ya wuce, sati 2 da suka wuce, na ta tura mutane ina farin ciki ɗana Abdurrahman ya haddace Alƙur'ani. Kuma ku taya ni murna, kuma ina fata kuma naku ‘ya'ya su kai wannan matsayi. Saboda ni yanzu ina da yaƙini in Allah ya so za a bani kambin girma a ranar alkiyama, ko ba don tau har da ba, don ni tau na riga na yi sakaci, Allah ya gafarta min. Amma ta yaro na insha Allah ta'ala zan samu albarkacinta. Ku yi ƙoƙari ku haddace Alƙur'ani ku samu lambar girma, ku yi ƙoƙari yaran ku su haddace domin a girmama ku tare da su. Za mu faɗi wasu daga cikin darajoji da falaloli na surorin Alƙur'ani kamar da muka yi alƙawari. Amma na fi son ina yi ina tambayar ku don in ji, in jinjina matsayin karatun da kuka yi yau. Makarantar nan ta yi shekaru da dama. In ji akwai cikin ku wanda suka san waɗannan abubuwa ko tukuna. Akwai sura guda ɗaya cikin Alƙur'ani wadda manzon Allah ya ce duk cikin Ƙur'ani babu wadda ta kai darajarta. Wace sura ce wannan? Kuna ɗari ɗari gashi kuna faɗi ma kuna tsoro. A suratul Fatiha. Duk cikin Attaura da cikin Linjila da cikin Zabura da cikin Ƙur'ani, duk littafan da Allah ya saukar ba wadda ta kai darajar suratul Fatiha. Shi yasa kuka ga Allah ta'ala ya ce me mai ta maimaita ta, mafi karanci ka karanta ta sau 17 a wuni, rakawoyin farilla kenan banda nafila. Wannan sura tana da laƙani babba domin ana tawada da ita ga kowane irin marar lafiya, Allah ya warkar da shi da izininsa. Ciwon hauka ne, ciwon kai ne, ciwon kunne ne, ciwon ciki ne, duk ciwon da ake katawa da Fatiha sau 7 a ruwa aka sha ko ka tawada ka tofa, kai ko kunama ta harbi mutum ka tawada masa Fatiha, da izinin Allah kunama tana faɗuwa. Akwai surorin Alƙur'ani da suke kawo ɗauki ranar alƙiyama don su ceci masu hardace su. Akwai surori guda uku waɗanda kowace ranar alƙiyama in ka haddace ta, duk yadda aka yi ba za ta yadda aka yi ka jahannama ba, za ta yi belin ka zuwa aljanna. Kusa waɗannan surorin zan faɗe su a jere. Ta farko ta fi ta biyu tsawo, ta biyu ta fi ta uku tsawo. In kin kasa ta farko haddace ta biyu, in kin kasa ta biyu haddace ta uku. Suratul Baqara da Ali Imran da Tabarakal Mulk. Tabarakal ladhi ki fara haddace daren nan na yau. Duk gidan da ba a karanta waɗannan surori sunansa kango. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku mai da gidajen ku makabarta. Shedan yana gudu a gidan da ake karanta suratul Baqara. Duk gidan da aka karanta aya guda ɗaya a cikin suratul Baqara, tana nan tsakiyar suratul Baqara, a wannan daren safiya da maraice aka karanta ta, a wannan wunin a wannan daren ba yadda za a yi shaidanin mutum ko shaidanin aljannu ya samu sa'a wannan gidan. Wace aya ce wannan? Tana nan tsakiyar Baqara, sunanta Ayatul Kursi. Hani allakum. A ƙarshen suratul Baqara akwai ayoyi guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su a dare sun ishe shi, sun ishe ki kariya, sun ishe ki tsari, sun ishe ki lada, sun ishe ki zuwa aljanna in kin mutu. Aya biyu ne ƙarshen Baqara. Waɗanne ayoyi ne? Amanar Rasulu zuwa ƙarshen sura. A farkon suratul Kahfi akwai ayoyi guda 10. Manzo Allah ya ce idan Dujjal ya bayyana, aksarin mata za su bi shi, saboda ana cikin bala'i zai zo da kwaɗayi, ga yunwa zai zo da madara da zuma da masa. Ya ce kwacce ni Allah ne gashi in bashi, in ka kiya ka sha azaba. Da yawan mata za su bi shi. Manzo Allah ya ce ayoyin farkon suratul Kahfi guda 10, duk wanda ya hardace su ko Dujjal ya bayyana Allah zai kare shi, ba zai bi shi ba. Akwai wacce bata haddace su ba a cikin ku? Ku fara haddace su daga aya 10 ne kawai da farkon suratul Kahfi. Kuma daman dai wannan sura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Juma'a duk wanda ya karanta ta Allah zai haska masa daga nan zuwa Juma'a mai zuwa. Don haka zai ga al'amuransu suna kyau. Idan mace ce za ta ga tana samun kwanciyar hankali da aminci gidan mijinta, za ta ga 'ya'yanta suna albarka, za ta ga mijinta yana ƙaunarta, In tana kasuwanci za ta ga yana riba. In tana zuwa makaranta za ta ga tana cin jarabawa. Allah zai haskaka masa zuwa sati guda. To idan kowace juma'a kina karanta ta, ayan nan 10 da farko ba za su yi miki wahala har da cewa ba. Akwai sura guda ɗaya cikin Alƙur'ani, ayoyinta guda shidda ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce daidai take da rubu'in Alƙur'ani. Ita ce 25% na daraja Alƙur'ani, kuma ayoyinta guda shida ne. Wace sura ce wannan? Waye ce Suratul Ikhlas? Eh? Suratul Ikhlas ce, amma ba ta ƙasa ba, Suratul Ikhlas ta sama. Kusan Ikhlas guda biyu ne, qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. To qul ya ayyuhal kafirun ita ce rubu'in Qur'ani, ita qul huwallahu ahad ita ce sulusin Qur'ani. Don haka in kika karanta qul ya ayyuhal kafirun sau huɗu, kin sauke Qur'ani. In kika karanta qul huwallahu ahad sau uku, kin sauke Alqur'ani ta fuskar daraja da lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad sau 10, Allah zai gina masa bene a cikin aljanna. Ya ke matar talaka wadda ke sha'awar gidan sama kuma mijinki bai gina ba, gina ma kanki shi yau da daren nan, karanta qul huwallahu guda 10. Kina da shi yana ce yana jiran ki, kuma inda ba a sa miki kishiya don naki ne ba namiji ba. Na mai gida kuwa ana isa kishiya ko? Akwai wani mutum da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarinsa, ya ce Allah ya shigar da shi aljanna saboda me? Saboda yana son qul huwallahu ahad. Shi wannan mutum ƙararsa aka kawo wurin manzon Allah, ana so manzon Allah ya ɗauki mataki a kansa. Suka ce wane kullum yayi sallah, idan yayi Fatiha kuma yayi sura, kafin ya ruku'i sai karanta qul huwallahu ahad. In ya taso raka'a ta biyu yayi Fatiha yayi sura kuma sai karanta qul huwallahu ahad. To idan qul huwallahu yake so bai tsayawa gare ta, in kuma yayi sura to sura bata ishe shi ba. Sai manzo Allah ya ce a kirawo shi. Ya ce me yasa kake yin haka? Ya ce ina son ta don tana maganar Ubangiji ne. Manzo Allah ya ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Son da kake mata ya sa an rubuta ka cikin yan aljanna. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai ce wajabat, ta tabbata. Suka ce manzo Allah menene ya tabbata? Ce aljanna mana. Ashe jama'a muna da hanya straight ta shiga aljanna, amma muna sakaci da yawa. Ya ku yan uwa ɗalibai, babban gatanci ne Allah ya mana da ya sauka mana Alƙur'ani kuma ya sauwaƙe mana shi domin karantawa da fahimta. Amma fa Allah ta'ala ya ba da labari a cikin Suratul Furqan, yana cewa wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ya koke ga Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, cikin mutane ne akwai waɗanda suka riƙe Alƙur'ani abin ƙauracewa, ba su ba shi haƙƙinsa. Ki hankali, anya ba ki cikin waɗanda ke ƙaurace ma Alƙur'ani? Duk mutumin da rana ke fitowa ta faɗi ya koma ya kwanta ya tashi ba tare da ya karanta Alƙur'ani ba ko wani ɓangare na Alƙur'ani ba, wannan ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Dole ne a kullum musulmi ya zaina da wani wuridi na Alƙur'ani ko mai ƙarancinsa. Mafi yawa a sauke a kwana 3, mafi ƙaranci a sauke a kwana 30. Wa kana baina zalika qawama. Mai kwana 7, mai kwana 10, mai 15, mai 20, mafi ƙaranci dai duk aka ce wata ya kama kin sauke Alƙur'ani. Hizo nawa kenan? Hizo 2 kullun. Hizo 2 shafi nawa ne? Shafi 10 ne, ko ba haka ba? Ina mahaddata? Amina, shafi nawa ne hizo ɗaya? Shafi 5. Shafi 10 a kullun. Sallah nawa muke yi na farilla? Sallah 5. A bayan kowace sallah ki karanta shafi 2, shikenan a wata kin sauke Alƙur'ani.
Akwai abin da fi haka sauƙi? Idan wata sallah ta zo kina cikin uzuri, a mai bi mata sai karanta shafi 3, a mai bi mata karanta shafi 3, shi kenan kin karanta shafin ki guda 10. Duk wanda ke karanta Alƙur'ani babu tajwidi, shi ma ya ƙaurace mu Ƙur'ani. Duk wanda ke karanta Ƙur'ani bai neman fahimtar ma'anarsa, shi ma ya ƙaurace mu Ƙur'ani. Duk wanda ke zuwa yana sauraron ma'anar Ƙur'ani, amma in Ƙur'ani ya ce yi bai yi, in ya ce a bari bai bari, shi ma wannan ya ƙaurace mu Alƙur'ani. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu yi hattara kada mu zama cikin masu ƙaurace mu Alƙur'ani. Sai ladubban karatun Ƙur'ani. Idan za ka karanta Ƙur'ani, idan za ki karanta Ƙur'ani, idan zan karanta Ƙur'ani, idan za mu karanta Ƙur'ani, akwai wasu ladubba da ake so mu kiyaye domin mu ci moriyar tanade-tanade na falala da alkhairi da lada da albarka da Allah ya tanadi ma Ƙur'ani. Allah ta'ala na cewa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Wannan littafi ne da muka sauka da shi mai albarka. Idan kina son ki samu albarkar Ƙur'ani, to akwai ladubban karatunsa. Ladabi na farko, ki tsarkake zuciya, ki yi don Allah. Kada ki yadda ki yi karatu don kowace irin manufa, ko da ko don mijinki ya ji zaƙin muryarki ne. Babu laifi ki karanta ma mijinki Ƙur'ani ya ji zaƙin murya, saboda in bai ji zaƙin karatunki ba zai je ji na 'yan musabaka wanda muharramai ne a gare shi. Afwan, ba muharramai ba ne gare shi, ko ba haka ba? Haramun ne kai, ba muharramai ba ne, haramun ne gare shi. Jin muryoyinsu yana jin daɗi haramun ne. Amma idan ki karanta Ƙur'ani don kaɗai mijinki ya ji zaƙin muryarki, ba ki da lada. Amma idan ki karanta Ƙur'ani don ki samu lada, kuma kina so ki jawo ra'ayin mijinki ga Alƙur'ani, kika gyara muryarki, kika daɗaɗa ta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ya ce jiya na bi ta bayan gidanka da daddare, na ji ka kana karatun Ƙur'ani, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Manzo ce kai masha Allah, Allah ya baka molo daga cikin molayen iyalan gidan Dawudu alaihi salam. Wato in yana karatun Ƙur'ani har ji kake kamar duwatsu suna amsawa saboda daɗin muryarsa. Sai ce af, yanzu manzo Allah kana ji na ne? Yace wallahi ina jin ka. Yace wallahi law alimtu bidhalik la habbartuhu laka tahbira. Yace da na ƙara gyara muryar ta ƙara daɗi. Ashe babu laifi ki gyara ma mijinki murya don ki jawo hankalinsa zuwa ga karatun da kike yi, amma kina yin karatunki don Allah. Kada ki karatun Ƙur'ani don ki kuri ko ki alfahari. Ki karatun Ƙur'ani don yana Ƙur'ani ki samu ladarsa da albarkarsa. Ladabi na biyu, a wanke zukata daga curutocin da idan sun samu zuciya suna dushe mata haske, sai zan ba ta iya karɓar Alƙur'ani. Zuciya mai haske take karɓar Ƙur'ani. Idan zuciya ta dushe, to ba ta iya karɓar hasken Alƙur'ani. Me ke dushe zuciya? Ciwon ƙyashi, hasada, matsanancin kishi, ƙeta, sharri, rashin tausayi. Irin waɗannan ba suna kashe zuciya, sai zan kina karanta Ƙur'ani ba ki amfanuwa da shi. Sannan duk wata gaba da ake amfani da ita a karanta Ƙur'ani ko a ji Alƙur'ani ko a ɗauki karatun Ƙur'ani, wannan gabar idan kika yi zunubi da ita za ta dushe miki zuciya. Kamar harshe, kina yawan tsegumi, kina yawan cince, kina yawan gulma, kina cin naman 'yan uwanki, zuciyarki tana dushewa. Kamar kunne da yake saurare, kina kasa kunnuwa kina sauraren tatsuniyoyi da shiriritu daban-daban. Kamar idanu da su ake duba Alƙur'ani, kina yawan kalle-kallen abubuwan da ba su da amfani, masu lalata tarbiyya, masu ɓata rayuwa, zuciyarki za ta dushe. Ladabi na uku, ki mayar da hankali a wajen karatu. A lokacin da ke karatu ba a son wasa. Kina wasa da hannu, kina wasa da ƙafa, a remote da talabijin yana a hannunki, kina wasa da handset, Ko kina jiran text ya shigo a WhatsApp, ko a jefa miki wani abu ta Bluetooth, ko SMS ya shigo, ko wani ya kira. Al-ittisalu billah, iqta'i al-ittisala bi ghairillah. A lokacin da kike saduwa da Ubangiji, yanki kowace irin saduwa da kowa. Wayar kashe ta, ko ki kai ta ƙuryar ɗaki, ki mai da hankali ki gaba ɗaya ga Alƙur'ani. Wannan yana taimakawa ƙwarai wajen Alƙur'ani ya zama ya tasiri ga zuciyarki. Ladabi na huɗu, a karanta Alƙur'ani cikin tsarki da cikakkiyar natsuwa da cikakkiyar alwala, a wuri mai tsafta, a yi zaman ladabi, a fuskanci alƙibla, a karanta shi cikin tsanaki, babu gaggawa. Amma fa ya halarta a matsayin ki na musulma ki karanta Ƙur'ani sanda kike haila. Babu hujja mai ƙarfi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ke nuna mace mai haila ba ta karatun Ƙur'ani. Babu ta wadda ke nuna mace ba ta ɗaukar Alƙur'ani. Eh, an faɗi wannan a cikin littafanmu na furu'a, babu shakka, amma abu ne da baya da madogara mai ƙarfi. Da haka mu muna muku fatawa da abin da muka san cewa shine ingantacce a nassin shari'a. Babu laifi ko kina haila ki karanta Alƙur'ani, babu laifi ko kina haila ki ɗauki Alƙur'ani. Amma cikakken ladabi shine ko kina haila in zai karanta Ƙur'ani ki yi tsarki, ki yi alwala, ki sa sutura mai kyau, ki sa turare, ki zauna ki fuskanci alƙibla ki karanta shi. To balai in baki cikin wannan yanayi, in ma so samu ne kar ki fara karatun Ƙur'ani sai lokacin da kika shiga kika yi wanka, kika sa turaren jiki, body spray, kika yi ƙanshi, kika sanya hijabinki, sai ki zauna ki fuskanci alƙibla ki ta karatunki a ƙuryar ɗakinki ko a gefen falonki ko a inda ya dace miki, inda ba za ki samu wata hayaniya ko karamniya ta mutane ba. Ladabi na biyar, a yawaita tunani mai zurfi dangane da ma'anonin Alƙur'ani, musamman gare ku ɗaliban ilimi da kuke zuwa makaranta, kuna jin ma'anar ayoyin Ƙur'ani, kuna jin abin da Allah ke faɗa a ciki. Ya ayyuhan nas, kun san abin da aka ce. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kun san abin da aka ce. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, kun san abin da aka ce. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kun san abin da aka ce. Duk abin da kuka karanta kun san ma'anarsa, to kuma da hankali ku yi ta tadabburi, ku yi nazari. Ladabi na shida, wannan ya danganci, ya shafi waɗanda suka san ma'anar Ƙur'ani. Ku rinka kallon hawa da gangara Alƙur'ani, alaƙar aya ta sama da ta ƙasa, alaƙar farkon aya da ƙarshenta, musamman irin ayoyin da ke ƙarewa da sunayen Allah, wanda su ne mafi yawa cikin Ƙur'ani. Wa kana Allahu ghafurur rahima, wallahu azizun Hakim, inna Allaha kana latifan khabira, da ire-irensu. Duk sunan da kika ga an ciki rufe aya da shi, to yana da alaƙa da ayar. Ki ɗan yi nazari, ki ɗan sake maimaitawa ki gani. Shi wani fa bai san Ƙur'ani ba, amma ya iya Larabci. Sai ya ji wani alaramma takwali yana karatun Ƙur'ani, sai ce: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." Sai ce: "Wallahu ghafurur rahim." Sai ba kawai ce: "Wallahi ƙarya kake, kai kure." Ya za ka ƙaryata ni? Yace: "Sake karanta ayar." Sai ce: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim." Sai ce: "Aha, yanzu kai daidai." Yace gafurur rahim kuma ya ce a yanke hannu. Azizun hakimin dai buwaye da shi sai ce a yanke, amma mai gafara kan ce ya ƙyale. Kaga kun ga kenan sanin ma'anar aya da hawa daga garta yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka ba wai kawai kina ta karatu, a'a, ki kwantar da hankali da natsuwa mai kike karantawa. Wani dattijo ya ji makocinsa yana ƙiyamun laili, yana ta karanta ayar Qur'ani, yana ta maimaitawa, yana ta kuka, yana ta sharan majina da hawaye. Sai ce: "Kai, wannan wace aya ce ta azaba ta hana ma makauci na bacci?" Sai ce: "Bari dai in leƙa in jiya." Ko da leƙa sai ji shi yana: "Wa yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid." A'a, Suna tambaye ka dangane da jinin haila, ka gaya musu kazanta kare da kuka wannan aya. Eh, don an ce kare kusance ta tana kazanta, shi ne da kuka. Kaga wannan ya nuna shi bai sa abin da yake karantawa. Amma da ya je misali inda Allah ta'ala ke cewa kalla la yunbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali'u ala al-af'ida. Kaga irin wannan wurin kuka ne babu shakka, saboda ana maganar jahannama da yadda take zabure zabure tana neman kangararren mutum ta lamushe shi ta kada cikinta. Kaga wannan abin kuka ne. Amma ana tambayar ka dangane da jinin haila, yan ba mu da kuka ciki. Ladabi na bakwai, a yi ƙoƙari a aiwatar da ƙa'idojin tajwidi gwargwado ba tare da sun hana tadabburi da fahimtar ƙur'ani. Wata wurin ƙaƙale-ƙaƙalen tajwidi sai ta manta ma'anonin ƙur'ani. Wallahu azizun Hakim, tana ta ƙaƙale, ba ƙaƙale ake yi ba. An yadda tafhimul lam ake ko? Wallahu ba sai ke tsaya ke ta kaurarawa ki. Sai shi wani cewa yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai a'udhu billahi minash shaitani, a sunan Allah a tausasa shi, sunan shi dan a girmama shi. Kashi da shi zo da qanun, don haka dole ne a bata kauri ko haka shaitan. Amma nan bismillah, a shi sai ce a shi Allah yake girma haka bismillah. Ga wannan ya saba madoka. So a yi ƙoƙari a kula da ƙa'idojin tajwidi, amma kada a bari ƙa'idojin tajwidi su hana me? Su hana fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Ƙa'ida ta takwas, duk lokacin da ke karanta Ƙur'ani ki ɗauka ke kike magana da Ubangiji, da ke Ubangiji yake. Don haka in an ce a yi, ki ɗauka ke an ka ce ki yi. In an ce a bari, ke aka ce ki bari. In an ce a wa Allah da manzo da'a, ki san da ke ake. In ana ba da labari, ke ake ba labarin. Wato lokacin da ke karanta Ƙur'ani ki ɗauka ganawa ne kike yi da wanda ya saukar da Alƙur'ani, shine waye? Allah Maɗaukakin Sarki. Ladabi na tara, a yi ƙoƙari a rinka tasirantuwa da aya wurin karatunta. Abin da nake nufi a nan, idan kin zo ga maganar aljanna ki rinka jin shauƙi da buƙatuwa zuwa aljanna. In kin zo ga maganar wuta ki rinka jin razani da tashin hankali. In ana ba da labarin kafirai da yadda suka karyata annabawa, da yadda suka cutata ma manzo Allah, sai ki rinka jin haushin su, ki ji kamar ki kamo su ki zane su. Idan ana faɗin halayen kirki sai ki ce kai, wannan ya kamata in zamo haka. In ana faɗin halayen asha sai kina ƙudure ba ki ba su, kin yi sallama da waɗannan halaye, za ki daina yin su. Wannan shine tasirantuwa da Alƙur'ani. Ladabi na 10 wanda zan taƙaita a kansa shine a lokacin da ke karanta Ƙur'ani ki cire jin kai, ki ɗebe girman kai a lokacin tilawa, ki ajiye kanki a matsayin baiwar Allah, mai neman rahmar Allah, mai neman jin ƙayinsa, ke tara ƙoƙon baranki kina roƙon gafarar Ubangiji, kuma ke kasa kunnuwanki kina sauraren ya baki umarni ki aikata. Da irin waɗannan ladubban ne magabata su kasance suna karanta Alƙur'ani, suna sauraron Alƙur'ani, suna tasirantuwa da Alƙur'ani. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya ji ƙanwarsa tana karatun Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawat tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Nan take Sayyidina Umar ya musulunta. Saboda me? Saboda tasirantuwa da Alƙur'ani. Haka shi ma Jubair ibn Mut'im lokacin da ya zo ya isku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Wattur, an aiko shi yana ambasada, yana jekada, ya kawo wasiƙa wurin manzo Allah ya koma ya sasanta tsakanin musulmi da mushrikai. Ko da ya zo sai ya ji manzo Allah na cewa wattur, yana sallah. Bismillahir rahmanir rahim, wattur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna azaba rabbika lawaqi'. Yace wallahi sai ya ji zuciyarsa kamar za ta tsaki. Yace wa kana zalika awwalu ma waqara al-islam fi qalbi. Daga nan ne Allah ya jefa min son musulunci cikin zuciyata. Da yawa waɗanda suka mai da alƙur'ani bukinsu, suka mai da shi abokin firarsu, Allah yana yi musu ƙarshen ƙwarai. Wani ma yana sallah zai gama da duniya. Da yawa an samu irinsu. Ko kwanan nan, ranar da ma za mu baro maka aikin hajjin da ya gabata, wani bawan Allah Balarabe ya gama sallar asuba, ya yi azkar, ya ɗauka karanta, ya gama karatun ƙur'ani, ya mayar da shi, ya yi nafila, yana sujuda nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Sayyidina Umar yana sallah shi ma aka kashe shi. Sheikh Jafar Mahmud Adam haka. Malam Umar dan mai shiya ya gama karantar da tauhidi ya fito aka kashe shi. Malam Albanin Zaria ya gama karatun Bukhari ya rasa rayuwarsa a hannun wasu 'yan ta'adda. Wannan shi ne ƙarshe mai kyau, wanda abin da ake so ya zamo ƙarshen abin da ka yi shi ne aikin lada. Yub'athul insanu ala ma mata alai. Mutum ana tayar da shi ne akan aikin da ya mutu yana yi. To duk mutumin da ya mai da Qur'ani bukinsa, a lokacin cikawarsa in ka ga yana motsa baki, kai kunnen ka kusa, wallahi tilawa ce yake. An sha samun haka nan. Amma an sha samun wanda mala'iku na zarar ransa, shi ko yana karanta waƙa gamzaki ko ta wazobiya. An sha samu na kuma sha samu. Da haka mu yi ƙoƙari mu mai da Alƙur'ani ya zamo wato ainihin littafi wanda yake abokin firanmu dare da rana. Da ƙarshe yana so in ce dole ne mu girmama Alƙur'ani, mu girmama malaman da suke karantar da mu Ƙur'ani, mu girmama mahaddatan Alƙur'ani, mu samar da duk hanyoyin da za su ci gabantar da karatun Alƙur'ani kuma su haɗa kanmu a cikinsa. Sannan ina ƙara tunatar da mu game da tsarkin niyya da muka yi magana ga wannan karatu da muke yi, da karatun Ƙur'ani da sunna da tauhidi, duk abin da ake so a yi don Allah. Duk wanda ya yi karatu don Allah aikinsa mai kyau ne. Wanda ya don wata manufa, kamar ya samu kuɗi, ko kamar ki suna, ko ki alfahari, ko ki gardama, to kin saba ma Allah da wannan, kuma kin shigar da wani abu mai hatsari a cikin ibada. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mutane uku ne za a fara hasa wutar jahannama da su ranar alkiyama. Mutum uku. Na farkon su shine mahaddacin Qur'ani. Saboda me? Saboda bai hada don Allah ba. Saboda me? Saboda bai yi karatu don Allah ba. Saboda me? Saboda ya karar da rayuwarsa yana gwada mutane na Allah ne, alhali shi na shaidan ne. Haka dole ne mu tsarkake zukata. Sannan na biyu, ina so in ƙara tunatar da ku kada ku yi sakaci da Alƙur'ani ya kubce maku. Idan kika haddace hizo biyu, ki tsaya ki daddaka su, ki daddaka su tsaya, ya fi ki yi 20 waɗanda za su kubce maki. Wannan hatsari ne babba. Kuma duk wanda ya lizimci Alƙur'ani dare da rana, ya ba da gudunmawa wajen karantar da shi, to Allah ta'ala zai warkar da shi daga curutocin da ke damunsa. Don haka Najeriya gaba ɗayanta buƙatar mu ita ce mu koma ma Allah, mu koma ma Ƙur'ani. Idan da mun yi haka, babu shakka za mu samu warakar matsalolinmu, za mu samu warwarewar laluranmu, za mu gama da duniya lafiya, kuma da Allah ta'ala zai ji kanmu ya mana rahama. Da wannan nake cewa Allah ya mana dace, Allah ya sa Alƙur'ani ya zamo jagoran mu zuwa aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.